Barka ku da zuwa wannan channel mai albarka. Yau na zo muku da bayani akan yadda za ku samu kuɗi ta Earning Club. Earning Club wani wasa ne wanda yake baka damar samun kuɗi ta hanyar investing ɗin kuɗinka. Za ka samu kuɗi masu yawa idan ka investing ɗin ƙananan kuɗinka. Da farko, idan kana son ka yi investing na kuɗinka, ka duba link na nan a description na wannan bidiyo, sai ka click a kansa. Kana click a kansa, zai kawo ka a cikin wannan page ɗin da za ka register. Ku ɗaura phone number ɗinku. Da farko, idan kana son ɗaura number wayar ka, kawai sai ka yi haka. Sai number wayarka 62 62 49. Bayan ka ɗaura number wayarka, sai ka zo nan ka sanya password ɗinku. Bayan ka yi haka, kawai abin da za ka yi, sai ka yi click akan register. To kana yin haka, ka samu nasarar yin register a cikin Earning Club a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci. To kawai yanzu abin da za ka yi shine, ga shi a cikin website ɗin, ga ka samu damar register. To idan kai sabo ne, kana da damar yin task guda 30. Bayan kwana 4 za ka iya samun $2 a kyauta. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku yi linking na cryptocurrency wallet ɗinku tare da wannan website, wato Earning Club. Kawai abin da za ka yi idan kana son ka yi linking ɗin shi, sai ka shiga a nan me. Bayan ka yi click akan me, za ka ga ga member system ne, ga crypto wallet ɗin. To abin da za ka yi yanzu kawai shine sai ka yi click akan nan crypto wallet. Bayan ka yi click akan crypto wallet, ga modify nan, sai ka shiga. To idan ka shiga modify, sai ka ɗaura number wayarka wadda ka buɗe account ɗin da ita. To yanzu za mu ɗaura number wayar mu 090. To bayan ka ɗaura number wayarka, sai ka yi kwafi na crypto wallet ɗinka, wato USDT wallet ta TRC20 network, da shi ake amfani. To idan ka yi kwafi, sai ka yi paste ɗinta a nan ne. To kaga bayan ka ɗaura, sai ka zo ka sanya password. To bayan ka danna ya yi save, kun ga gashi a nan sun bayyana. To kawai abin da za ka yi, sai ka dawo baya. Yanzu zan nuna maka yadda za ka yi recharge na account ɗinka domin ka samu ka yi task a cikin wannan wato website Earning Club. A yanzu abin da za ka yi shine sai ka yi click a kan nan idan kana so ka yi task. To idan kana so ka yi recharge na account ɗinka, sai ka yi click nan akan recharge. To kawai sai na ana recharge, kuma ga su kuɗi ciki. To idan kana so ka yi recharge, kawai yanzu abin da za ka yi shine, ga account nan na USDT 10, ga na USDT. To in dai ina son yin recharge na account ɗina da USDT guda 50, to abin da za ka yi kawai sai ka yi click akan nan. To sai ka zanna recharge. Kaga na zaɓi na USDT 50, sai ka yi click akan recharge. To bayan ka yi click akan recharge, zai kawo ka a nan page ɗin. To yanzu abin da za ka yi shine kawai sai ka yi copy na, za ka ga ga explain order amount, preferential amount, ga address nan. To abin da za ka yi kawai idan kana so ka yi payment, wannan ne preferential amount ɗin, shi copy ɗinsa za ka yi, ba wai rubuta sa za ka yi da hannu ba. Dole sai dai ka yi copy. Ga shi kun ga na yi copy. Sai kawai ka je inda za ka yi payment, idan Binance ce, idan kuma Trust Wallet. To ni yanzu zan yi aiki da Binance domin in yi wannan payment. Ga wajen amount nan, sai in sanya amount ɗin da nake buƙata. Ba rubuta zan yi ba, copy zan yi. Shi wannan address ɗin shi ma copy ɗinsa za ka yi. Bayan ka yi copy na address, to kun ga yadda za ka yi. To kana haka, kun ga gashi ya fito. To kuma ga network nan TRC20. Kawai yanzu abin da za ka yi shi sai ka yi click akan withdraw. Bayan ka yi click akan withdraw, Bayan ka yi click akan withdraw, kawai sai ka dawo kai. Bayan ka gama payment ɗin, za ka yi payment ɗin. Bayan ka gama payment ɗin, kawai sai ka yi click akan nan submit. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan account ɗina amma funding ɗinsa da 50 USDT na recharging ɗin da na yi.
Kana son ka ga member system naka, sai ka shiga a nan ne me. Idan ka shiga a me, za ka ga member system ne, shine na farko. To a nan ne za ka ga wane level kake, kana wane riba mai babban level yake samu idan ya yi wannan ne. To shi za ku ga ni ina yanzu ina level, in ina currently level 2, shi yasa. To kun ga ga level 3, ga kowane nan da promo ɗin da zai samu. To gaskiya wannan ne za a samu sosai. Ta haka dai ne za ka yi domin ka samu wannan ne kuɗi naka. To shi ma dai withdraw ɗinsa ga shi nan, ga komai dai nan, ga promotion rebate a level 3. Idan kun lura, promotion rebate ga shi nan 8%, 4%, 1%, ga dai shi nan. To yanzu za ku ga yadda za ku yi task. Idan kuna so ku yi task naku, ni yanzu kun ga ina a level 2, gashi nan ina so in yi task guda 30. To a farko ina sai in duba a wani level nake. Kun ga ina nan a level 2 member SZ SZ. To sai in shiga. Kun ga na task guda 2. Idan kana so ga task, ga grabbing nan ne, sai kai click a kansa.
Za ka yi ta haka har kai guda 30 a tsanake.
Fara bidiyo recording. To kun dai ga na yi task 28. Ana son a yi task guda 30. To kamar yadda kuke gani a yanzu na yi order 30, kun ga na samu 2 point something. To haka za ka samu na USDT. To sai ka yi back. Idan kuma kai sabon member ne, ba kai recharging ba, kana son kai trial na kwana ɗaya haka, to ga wani level 1 nan Amazon. To za ka iya shiga wannan level 1 ka yi task ɗinka guda 30 kamar yadda na yi. Bayan ka yi task ɗinka har kwana ɗaya, za ka iya ganin yadda tsarin earning ɗin zai kasance kamin ka yi. Yanzu zan ba ku wata sanarwa ta hanyar wannan banner ɗin, wato membership, ga yadda tsarin zai kasance.
Ga tsarin sanarwar task, kaga membership earning. Idan kana wannan level 1 version, to earning per task zaka samu 0.02. Kaga duk task, one task zaka samu wannan. Amma idan kai 30 task a yini, zaka samu 0.6 0.60 task, 0.60 USDT. Total earning daily shine 0.60. Total earning in 30 days zaka samu 18 USDT. Amount recharge is 8 USDT. Kaga idan ka recharging din 8 USDT, zaka samu wannan. A 30 days zaka samu 18 USDT. Kuma shine idan ka haɗe da kuɗinka zaka samu 26 USDT. Amma a level 2 shine idan ka yi deposit ɗin 50 USDT, level 2 kenan, zaka samu duk task ɗaya zaka samu 0.078. 30 task zaka samu 0.34. Daily haka ne zaka samu 2.34. Total earning in 30 days zaka samu 70 USDT.
Amount recharge kuma shine 50 USDT. Kaga akwai riba sosai. Total earning plus recharge su ne 120. Idan muka je level 3, za ka ga earning per task shi kuma 0.89. Task 30 task za ka samu 26 USDT. Kaga idan ka yi 30 task za ka samu wannan 26 USDT ɗin. Total earning daily za ka samu 26 USDT. Duk kullum za ka samu wannan 26 USDT ɗin. A idan aka haɗe duk wata za ka samu USDT 801, H1 801 USDT. Kuma yawa, to sai membership VIP 4 Tokopedia, shi earning per task ɗin shi 11.40 USDT. Task per day 30 task 341.50 USDT per 30 days. Total earning daily 341.50 USDT. Total earning in 30 days 10,245.00 USDT. Kun ga kuwa akwai riba sosai kenan a cikin wannan ne plan. Sannan amount recharge 500 USDT. Kun ga idan ka yi wannan plan, gaskiya za ka ci samu kuɗi sosai, za ka ci riba, invest ɗinka zai haɓaka. Total account balance earning plus recharging shine 15,245.00 USDT. Kun ga wannan plan Tokopedia gaskiya za a samu daidai, shine membership VIP 4. Sai yanzu membership VIP 5 shine Rakuten. Shi idan kun duba, earning per task 62.70, task per day 30 task kenan 1881.88 USDT. Total earning daily kenan, total earning daily 1881.88 USDT. Total earning in 30 days kenan, bayan kayi kwana 30 kana task, za ka samu 56,456.40 USDT. Idan ka yi kwana 30 kana task kenan, za ka samu wannan kuɗin. Amount recharge 25,000 USDT kenan. Kun ga kuwa akwai riba sosai. Total account balance kenan, earning plus recharge shine 81,456.40 USDT. Gaskiya wannan plan idan kun yi su akwai riba a cikin su. Kawai dai ku hanzarta ku yi upgrade na account ko na level ɗin da kuke buƙata, na VIP ɗin da kuke buƙata.
Bayan an gama, sai yanzu sai nuna yanda
Withdraw.
To yau muna kwana na biyu, zan nuna muku yadda za ka yi withdraw na $2 ɗinka ta hanyar Zozo wallet ɗinka a live withdraw ne. To don haka da farko dai idan kana son kai withdraw, ka tabbata ka yi link na crypto wallet ɗinka tare da wannan USDT 2 ne, minimum withdraw USDT 2 ne. To idan kana so kai withdraw na USDT 2 ɗinka, nan ne yanda an ka sa wallet, enter the wallet, enter the withdraw amount. To kawai sai ka sanya USDT guda nawa kake so, minimum dai guda biyu ne. To ni yanzu na guda cire kuɗi gaba ɗaya. To sai nan ne phone password, sai ka sanya password. To bayan ka sanya password, sai ka zo nan ka duba mobile, gashi nan number ka ce, wallet account gashi nan, wallet address ɗin ka ce, kada ka canza ta. Kawai abin da za ka yi shine sai ka yo ƙasa, gashi nan, sai ka yi click akan withdraw. To success. To kun ga yanzu na withdraw na USDT guda biyu. A yanzu yanzu nan za ku ga an turo man da USDT na guda biyu. Kawai dai mu sama kai jira mu gani kamin a turo. Dai yanzu zan yi bayani akan wata sanarwa ta wata banner promotion for dealer, wannan every month end per day. To ga wani, in dai ka ga inviting na mutum uku na valid three user, za su baka USDT 10. In kai na 10 new valid user, za su baka 40 USDT. In kai 20 new valid user, za su baka 90 USDT. 50 new valid user, za su baka 240 USDT, har dai zuwa 100 new valid user za su baka 520, 300 new valid user za su baka 1800 USDT.
Wato yanzu bari mu duba mu ga withdraw ɗin mu ya shiga ko. In 2 minutes za ku ga withdraw ya shiga. Yanzu ba sai mu dawo withdraw record. To kamar yadda kuke gani, order success. Ɗazu da za ku gan shi in process, to yanzu kuma order success kenan. Yawwa, to kun ga na yi withdraw ɗin USDT guda biyu, za ku ga 1.84 84 USDT ya shigo kenan, an yi charges na 8% a cikin sauƙi. To kun ga yanzu ka samu ka yi withdraw ɗin kuɗinka a wannan website, to ka yi sa'a. To kawai abin da za ka yi shi ne akwai free trial ga new member gashi nan. To sannan idan kana da damar yin inviting na mutane, idan kana son ka inviting na mutane, sai ka danna na inviting friend gashi nan. Idan ka danna inviting friend, za ka ga ga referral code nan. Idan mutum ya register, za ka iya bashi sai. Idan kuma referral link gashi nan, za ka iya ba mutum ya je ya sanya shi. Da mutum ya yi click akan link ɗinka, za ka iya samun
canji naka commission ɗin. To haka wannan website da yake. Don haka ku yi subscribe na wannan channel domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode.
Good news for all official leadership. Labari mai kyau daga official leadership. In dai kai leadership ne, to yanzu a cikin Earning Club kana da damar samun valid member a cikin subordinate ɗinka. Za ka iya samun monthly bonus ɗinka. Earning Club ya yanke shawarar ba da promotion ga dealer waɗanda suke sabuwar register. Za su idan kai dealer ne, ka inviting na sababbin mutane zuwa ga teams ɗinka, to duk sabon mutum yanzu yana da 5 days trial, yana zai yi task na kwana 5, kuma bayan kwana 5 zai iya withdraw na USDT ɗin shi. Wannan ne shine labari mai daɗi daga Earning Club. Sannan kuma duk lokacin da ya yi wannan task ɗin, zai iya zuwa valid member. Idan ya ga tsarin ya mashi, zai iya ci gaba ya upgrade da USDT 10 a cikin wannan site domin ya ci gaba da yin task ɗin shi a kullum. Sannan saboda respond da Earning Club sun yanke shawara za su ba da promotion na new member tare da, kamar yadda ni bayani a can ba, trial area by giving free 8 USDT. In dai kai sabon member ne, za a baka USDT guda 8. Kuma currency and doing task for 5 days, za ka iya yin task na kwana 5 a kyauta da wannan USDT ɗin da suka baka. Kuma za ka iya withdraw na USDT guda biyu ɗin nan bayan ka yi task sun baka. Za ka yi withdraw na USDT nan guda biyu da aka baka. Promotion ɗin dai period ɗin yana nan a cikin platform, an yi notice ɗin shi. Da haka ina ba ku shawara ku samu kuma ko da free account ne trial, kai kwana 5 kai task, ka ga yadda tsarin yake kamin kai upgrade na account ɗinka. Kawai dai ku hanzarta ku yi upgrade na account ko na level ɗin da kuke buƙata, na VIP ɗin da kuke buƙata. Three reason why you should join Earning Club and start in. Reason guda uku kenan yanzu za ku ji wanda yake sa ka yi joining a Earning Club domin ka fara samun naka kuɗin. Na farko shine new registration, just do full task for 5 days and earn 2 USDT. In dai kai sabon register ne, to za ka yi task guda 30 har tsawon kwana 5, kuma bayan kwana 5 ɗin za ka samu USDT 2 a kyauta ba tare da ka yi wani aiki ba, kawai ba tare da ka recharging ba. Wannan USDT ɗin biyar try kenan, trial 5 days da a baka, za ka yi kwana 5 kana yi kenan. Sai na biyu shine withdraw minimum at USDT 2 only. Kuma a minimum withdraw za ka iya cire USDT biyu. Kun san a can ba USDT guda takwas ne, to yanzu minimum withdraw ya dawo USDT guda biyu. Kannan na uku shine withdraw tax from 18% drop to 8% only. Na uku kenan withdraw tax. Idan kun duba charges ɗin da ake yi na withdraw a can baya, kwanan da ya wuce kwana 2 haka, za ku ga 18% ake cira na withdraw idan ka withdraw. To yanzu kuma an ka cire 10%, ya dawo 8% only. To gaskiya ina ba ku shawara ku yi joining na wannan Earning Club domin ku samu wannan garaɓasa ta ku, kada ku bari a bar ku baya. Mun gode.